Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya mai nasara.
Amin wa alaikum salam. Kuma ina godiya da kika kira ni da wannan sunan. Nasara. Na gode miki.
Dama kai ne? Wallahi inda a ce na san cewa kai ne, ba zan ɓata lokaci na wajen yin kwalliya ba don in zo na ganka. Na ɗauka saurayina ne mai nasara, farin ciki na. Har ina tuntuɓe wajen gudu wajen zuwa in ganin ka?
Me ya kawo ka nan ƙofar gidan? Kai maye ne? Ba na ce kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan ba? Kawo ka. Eh? To bari ka ji in gaya maka, ko da maza za su kare a doron ƙasa, ba zan taba baka auren Hajiyayya ba.
Amma gaskiya idan kika raba mu biki mana adalci ba, saboda zuciyoyin mu sun bai kamata a ce an raba mu. Ni ne a ce
Da Allah dakata mu. Kai wannan irin ɗaye manna ne, an ɗaye ka kaman ne, an ɗaye ka kaman ne. Kai kaga daidai da Hajiyayye? Ha? Wannan wani irin maita ne?
To ko ciwon so zai kashe ka. Wallahi sai dai ka faɗi anan ka gama birgimarka, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye ba. Ke kuma waya aka yi kika fito? Me ya kawo ki gurin shi? Eh?
Ni na ɗauka saurayina ne mai nasara. Ɗauka cewa shi ne.
Me nasara? Wani matsiyacin da ya riga ya bayyana miki kansa tun a rubutunsa na wasiƙa. Za ki ce kin zo sauraron mai nasara? Kar ki manta akwai baikon Alhaji Badamasi fa a cikin gidan nan, kuma auren ku sauran mako 2 tag ya rage. Za ki wuce ki bani guri ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan. Za ka wuce ne ka tafi ko kuma sai na sa karnuka sun mun kace-kace da kai a nan gurin. Turo maka karnuka su kace-kace da kai a nan.
Me ya faru?
Me yasa kake so ka aure matar da ba taka ba?
Eh?
Bayan ka san cewa samarin yanzu su suka dace da su auri 'yan matan yanzu.
Wallahi matar da zan aura shawara mako guda a daura mana aure. Na riga na gama komai.
Dube ka tsofai-tsofai da kai. Saboda kana gadara da arziki, kana neman yarinya sa'a jikanka, ko kunya baka ji ba.
Alhaji, ba za mu barka haka ba. Wannan shine gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Idan muka ƙara ganinka da wannan yarinya Hajiyayye, duk abin da muka maka to ka kuka da kanka.
A ni da kai ma na rabu da ita. Wai haƙuri.
Za ka rabu da Hajiya?
Eh, na rabu da ita ba da wai haƙuri.
Ba za mu barka haka ba. Za mu maka hukuncin daidai da abin da ka aikata a baya.
Ah! Wai Allah, la ilaha illallah. Illallah. Wayyo Allah. Ya haƙuri bawan Allah, wallahi na rabu da ita. Na rabu da ita da kai yau. Ya haƙuri.
Kai!
Mataki da suka ɗaukan nan gargaɗi ne gare ka, Alhaji Badamasi. In ka kuskura ka sake shiga tarkonsu, to sai dai wani ba kai ba.
Wallahi abin da suka ce min kenan. Ai da na saukan kulke a goshina.
Subhanallah.
Wallahi ban san lokacin da na amsa amsan mai tambaya ba. Ga su ba su da imani, ko fuskar su ba bana ganewa.
Kai.
Wato Alhaji Badamasi, kai yaran yanzu wallahi akan abin da suke so ba su da imani ko kaɗan. To tun da wannan abu ya kai ga matakin ɗaukar rai, gaskiya kamata yi kai gaggawa duk yadda za a yi a samu a haɗa auren nan da wurwuri.
Kuma Alhaji Sani, gashi lokaci da ƙurewa yake. Hajiya ta kusa dawowa fa. Kuma babban burina a ɗaura auren nan kawai sai dai Hajiya ta tarar da amarya a gida.
Ƙwarai kuwa.
Amma gashi abin yana neman ya lalace.
Wannan aure da za a yi kuwa shine za ka gumama Hajiya Homa don ita ma ta san cewa abin da take maka baka jin daɗin shi. To Allah Garba, kana me abin da ya kamata mu yi kenan.
Ta.
Ba ita ɗinwa Homan me.
Wato Hajiyayi, ina yaban Mai Nasara don yin wannan aikin don neman amincewar zuciyarki. Don na lura kaf duniyan nan yanzu babu wanda kike so sai Mai Nasara.
Gaskiya ne. Mai Nasara ya samu karɓuwa a cikin zuciyata saboda saƙonnin gaisuwan da yake aiko. Zuciya na ɗaukin ran da zan gan shi ya karɓi ajiyarsa. Domin kuwa shine rayuwata.
Amma har yanzu shi Mai Nasaran ya gabatar miki da fuskarsa?
Wannan dalilin ne yasa nake kukan baƙin ciki da tunani. Gashi Hajiya tana shirin aurar da ni ga wanda na tsana a rayuwata.
Alhaji Badamasi, abin da nake so da kai, ina so ka kwantar da hankalinka. Ka tattara hankalinka guri ɗaya ka samu nutsuwa. Haba, me abin ɗaga hankali bayan mako ɗaya tak ya rage aurenka da Hajiyayye? Don me za ka rinka ɗaga hankalinka?
Na gode Hajiya, wallahi kina ƙara mun ƙarfin gwiwa. Kuma a shirye nake da na fuskanci duk wata masifa za ta tunkaro ni inda akan Hajiya ne. Gashi magauta suna neman su sani a gaba akan auren Hajiya. Amma ina daidai da su. Na gode Hajiya.
Allah ya mana jagora. Bismillah, akwai maganar da nake so in yi da kai.
To amma ke Hajiya, yanzu wannan mataki kika ɗauka akan wannan al'amarin? Domin na lura Hajiya fa ba ta da wani buri da ya wuce daga ta aurar da ke wurin Alhaji Badamasi. Bari ki jin gaya miki. Idan bacci kike, to wallahi gwara ma ki farka. Dan kina yin wasa sai dai ki ji ki a ɗakin Alhaji Badamasi.
Shi Mai Nasara ya kasa gabatar min da kansa a wajena. Ballantana na san me matsayinsa, shi ma kuma ya san matsayin shi a wajena. Gashi kuma ban san hanyar da zan bi in haɗu da shi ba.
Wannan kuma wace ce? Baƙuwa ce?
Baƙuwar Hajiya ce. Kuma zan mata iso ne wajen Hajiya. Dan ta faɗa min cewa ƙawarta ce tare suka taso tun suna ƙanana.
Yawa sannu.
Ku shiga daga ciki. Ita ma Hajiyar tana.
Bismillah.
Wannan Hajiyayyen ce ko?
Eh, ita ce.
Alhaji Badamasi.
Na'am Hajiya.
Ina so in tambaye ka. Kuma dan Allah, Dan Annabi. Dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min gaskiya. Kar ka ɓoye mu.
Hajiya, tunda kika roƙe ni kuma Allah ya yarda zan faɗa miki gaskiya komai ɗacinta.
Alhaji Badamasi, kana da mata ne? Ko in ce matanka nawa? ‘Ya'yanka nawa?
Hajiya, kin sha hanya. Wai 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 wai. Sannu da zuwa. A'a. Kai. Sannu da hanya. Sannu. Ya hanya, Hajiya?
Alhaji Sani, ka ce min in mun iso gida Alhaji yana gida. Ina Alhajin yake? Na shigo ban gan shi ba.
Lokacin da kika kira ni ayi na muna zaune a nan da ya kira ni, da kika kira ni shine sai na ga yana waya, ina jin kaman yayi baki ne ya fita ya same su.
Alhaji Sani kenan. Ai tunda na kira Alhaji a waya, ban same shi a waya ba, tunda na kira ka na ji kana inda inda a waya. Na san da munafurcin da kuke kullawa a tsakaninku.
Hajiya, ni kuma ni in miki munafurci? Munafunci me zan miki, Hajiya?
Kwarai, ai munafurci ya tashi daga kan dan kwali, yanzu ya koma kan hula. Duk abin da kuke kallon ka kawai nake yi.
Hajiya, kin yi baƙuwa.
To daga ina?
Ta ce mun daga ƙauyen ku take. Kuma tare kuka taso da ita, dalilin ma da yasa kenan na
To na ji. Je ka ka koma kan aikinka.
To madalla. A fito lafiya.
Allah ya sa.
Wannan fuskar kamar na santa. Anya ba inna mai kunu bace kuwa?
Wura kenan. Ai na ɗauka cewar giyar kuɗi za ta sa ki manta da ni, ba za ki gane ni ba. Amma ina fatan za ki gane me ya kawo ni gidan nan ko?
A'a. Ba lallai ba ne in fahimci me ya kawo ki idan ba bayani kika min ba.
To, na zo neman wa ɗana ne yarinyar gidan na Hajiyayye yarki.
Kinga. Dakata. ‘Yata na riga na mata miji, ga ma mijin a zaune.
Haba, da wannan dattijan sa'an mahaifinta? Kar ki cutar da yarinyar nan dan Allah da Annabi. Kar ki zo fa ki yi da na sani.
Sa'an mahaifinta? To ko ni ya haifa zan bata. Kinga, bakin ciki kike yi?
Hajiya, wannan baƙuwar ba baƙuwar arziki ba ne. Ta zo ne ta nema wa ɗanta arziki, ni kuma ta cutar da ni. To Hajiya, aikin makara. Shaura mako ɗaya tak a ɗaura mana aure. Ni da Hajiya.
To, aiko Muktar a wajen Allah yake nema. Kuma Allah na tare da shi, insha Allahu. Allah ne zai ansan mai.
Ai ke ko tun da muke ƙauye kin san burina. Ba ni da burin da ya wuce a ce yau na auri hamshakin mai kuɗi ko kuma wanda sunan shi ya kewaye duniya. Dan me za ki kawo min bakin ciki ina zaune cikin farin ciki? Kin ga fita. Ki kama hanya ki fita ki bar gidan nan na ce. Ba za ki fita ba?
Ni dai ina dai baki shawara. Kar ki zo ki yi da na sani, ki janye tun da wuri.
Ba za ki fita ba? Fita na ce ko? Ka ji zancen banza.
Hajiya, ya kamata ku san irin mutanen za su rinka shigowa ciki. Ni na ɗauka wanke wanke ku zo nema fa.
Mu dawo kan maganan da muke. Baka bani amsan tambayar da na maka ba. Matanka nawa kuma 'ya'yanka nawa?
Eh?
Eh.
Munafikin Allah.
Homa, Alhaji Sani Tata ne fa.
Ko Sani kamu ne na mara. Duk munafurcin da ake kulla ina sane.
In ban da ke da abinki. Waya ta ce ba caji ta ɗauke. Kina ta damun kai, kina ta kiran waya. Eh? Kuma ba mu yi da ke zaki dawo a daidai wannan lokacin ba. Ga cikin mun sauka angulu.
Ni da gidana sai na gaya maka zan dawo?
Alhaji, mari na fa fa. Wallahi tallahi ba dan iyalinka bace da na ɗauki mataki a kanta. To ina so in gaya maka, daga yau ni da gidanka haihata haihata, ba zan sake zuwa gidan nan ba.
Ai yarari tafi nono fari, dan kaki zuwa gidan nan ba wani abu ba ne. Ni abin farin ciki ne a gare ni. Tunda na san munafurcin da kuke kullawa, babu abin da ban sani.
To amma Hajiya, ko me ai bai kamata a ce kin mara Allah ta ba ko? Wannan wulakanci ne.
Wulakanci, Alhaji? To ko kai ba fi ƙarfin maka abu. Wallahi. Saboda ina da dalilin da yasa na mare shi.
Allah, bismillah.
Wa alaikum salam. Alisani, barka da zuwa.
Alhaji Badamasi, lafiya kuwa?
Lafiyan kenan.
Haba Alhaji Badamasi. Wai me yasa kai kake so kake damun kanka ne? Ka sa wani dogon tunani a cikin zuciyarka, kana ta wani tunani har kana so ka sa wa kanka ciwon zuciya. To wallahi in baka yi hankali ba, hawan jini zai kashe ka a banza. Wallahi. Ni abun ɓacin ran ma shine kana da fa abin da zaka magance wannan al'amari da yake faruwa. Saboda me? Ita wannan matar taka fa ba haihuwa take ba. Kullum sai ta guma maka bakin ciki, kai kuma kana shanyewa. Yin haka shine zai sama hawan jini ko ciwon zuciya fa. Kuma abun ɓacin ran ma gashi ta zo maka da 'ya'ya har guda uku, kowanne uban shi daban. To wallahi shawarar da zan baka, ka nemi budurwa ka aure. Kar ka sake auren guzuma wallahi. Wata matar arziki ce zaka ji ana ce mata wai Homa, Hajiya Homa fa. To ai kai daga jin an ce Homa, wallahi ka san za ta hora ka. A'a. Uwar gida ran gida, wallahi ke kadai ce zaki juya akal gidan. Yanzu nake tambayar mai gidan, nake cewa ina Hajiya ne, na ji ta shiru. Eh? In ba ke ba gida, uwar gida.
Kana nufin zan manta ne da duk shawarwarin da abokinka yake baka a kaina? Na daɗe ina mafarkin dukkanin abin da kake min. Kuma duk abin da kuke kullawa ma duk Allah ya bayyana min shi a mafarki.
Buɗe bakinka angona. Soyayya ce amintacciya tsakanina da kai. Ya zama wajibi na faranta maka har na koma ga Ubangijina.
Auren budurwa yar shila irin ki ni'ima ce.
Kai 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 kai. Fasikanci a cikin gidana? Karuwa a cikin gidana?
Ni ba karuwa bace ne. Dama ke ce? To kin yi sa'a tunda bakin.
Abin da nake shirin faɗa miki kenan, mafarkin ki gaskiya ne. Zan yi aure in kawo amarya gidan nan. Dan ban so za wanki ba baki zo kin tarar da amarya a gidan nan ba.
Aure?
Kwarai da gaske.
Badamasi. Ka manta suna na Homa? Ai ni ramin kura ce, daga ni sai 'ya'yana.
To ni kuma ramin damusa ne. Bari ki jin gaya miki. Ƙarya ki ta sha ƙarya.
Alhaji Badamasi, ni na kaga tafiya ta.
Yawa amarya kamar ta zo gidan nan ne an gama.
Ai gidan nan tunda na ce maka daga ni sai 'ya'yana, ka rubuta ka aji.
To shege ka fasa.
Dan halak sai yanka.
To shikenan. Ni da ke ne. Haba! Rayuwa ta kawai ta shiga wani iri.
Na ce maka ka fitar daga hanyar wannan matar, ba ta da mutunci. Ni na san wace ce wannan matar. Tun naka ce ita fa bata san na gida ba. Ta dage sai mai kuɗi fa za ta aura wa ‘yarta fa. To, amma ni dai kam na ga cewar cikin gari ga 'yan mata nan barkatai, ba za ka je ka nemi wata ba, eh? Haka kawai sai ka dage akan 'yar mace. Sai ka auri 'yar mace. Ai shi kenan, tunda ka saka Allah a al'amarin ba komai. Allah ya isan mana kam. Ya isa gata ba komai, Allah ya jagora.
To insha Allah daga ƙarshe za a samu nasara. Kawai da ya kamata zukata ta su kasance mai haƙuri ne, saboda Allah yana tare da mai haƙuri.
To shikenan. Kuma Allah kuma kam ya isa, tabbas. Shikenan. Ma ni dai kam inda dantani ne da ka rabu da ita saboda 'yar mace ce.
Duk inda ba aka samu damuwa da matsaloli irin wannan, to insha Allah. Kawai da ya kamata zukata su kasance masu haƙuri. Allah ya daga ƙarshe za su ga sakamako mai kyau.
To, Ubangiji To Allah ya zama gatan, Allah ya amsa.
Allah yana tare da
Hajiya, kin ƙi yadda na auri mai nasara. Ya kamata ki tausaya mu. Ki yi haƙuri ki bari na auri mai nasara. Kin san mutuwa tana kusantar ma'abota baƙin ciki ne da gaggawa.
Haba Hajiya. Dan me zaki rinka damuwa da abin da baki taba ganin shi ba kuma baki san shi ba? Yanzu idan an ce za a nemi mai nasara, a ina za a gan shi in an tashi neman shi?
Hajiya, ki daina irin wannan maganganun. Kin ga fa idan kina irin wannan maganganun kamar kina baiwa ma'aifiyarki wasiya ne.
Hajiyayye. Hajiyayye. Jini Hajiyayye, za ki kashe kanki. Na shiga uku.
Hajiyayye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Gashi.
Takaddan menene kuma?
Wani bawan Allah ne a waje ya same ni. Ya ce in kawo miki. Saƙo ne da za a ba wa Hajiya. Wannan magani ne na ciwon so.
Ciwon so.
Ƙwarai.
Gaskiya ina son in baki wata shawara ce.
Jinki.
Bisa ga binciken da na yi akan wannan yarinyar, na lura cewa ba wata damuwan da take damunta. Amma ni ina ganin akwai abin da take so, wanda kuma ya kamata ku nema mata ku bata. Amma ina ganin zan rubuta waɗansu magunguna wanda za a sai a bata saboda ya bata sassaucin wannan zuciyanta.
Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, illa kawai a baiwa so abin da yake so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki. Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, sai dai kawai a baiwa so abin da take so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Kowa ya shiga bacci, gari ya yi tsit, ƙafa ta ɗauki. Ni ko gani ina fama da ƙona zuciya don begenki. Wallahi labari mafi muni da jiga ta zuciya ya zo min cewa ciwon so ya kwantar da ke. Har jini kike fitarwa daga bakinki idan kika yi tari. Amma har yau ban samu ikon gabatar miki da cewa ni ne masoyinki mai nasara ba. Sai kewaye nake ta yi da saƙonnin da za su tabbatar miki da cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa.
Zuciyata mallaka ki ce. In na rasa ki, rayuwata ba ta da amfani. Ɗauki madubi ki kalli kyan da Allah ya miki. Idan mutum yana da mata kamar ki, ina ruwansu da shauran mata?
Zo mu zauna. Kai, mu raba dare muna hirar soyayya. Tunda ku Allah ne ya haɗa ni da kai, ba jayayya.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Hajiye, na daɗe ina son ki. Ƙyalawa ya shawara ki, zan yi yaƙi don tsaron ki. Don ke ce rayuwata. Ga mota ta sabuwa ƙira asali ta zamani. Wadda idan muka shiga taro kowa sai ya kalle ni, ga Alhaji Badamasi mai dala da matarsa Hajiyayye. Me zan yi da tsohuwar mota wanda ta gama cin zamani a gidaje biyar? Ye? Ina ɗan mukullin mota ta. Ki ba ni ɗan mukullin mota ta. Irin wulaƙancin nan da kike min ba zai hana amarya ta zo gidan nan ba nan da kwana 3. Ina so ki sani.
Ba zan ba da ɗan makulli ba. Duk inda zaka tafi sai dai ka tafi da ƙafa, in dai da wannan makulli zaka tafi.
Ko da ke ko ba ke, amarya ta shigo gidan nan. Zan aike ki. Kafin ki dawo, amarya ta tare a gidan nan.
Ai matukan idan ina raye, to wata amarya babu ita a cikin gidan nan. Ka rubuta kuma ka ajiye.
Ko da yake jiya kin mare ni jiya da daddare, sakamakon wulaƙancin da kika mun, ya kamata in baki tukuici. Na baki ungo. Takardar sakin ki ne. Umma ta gaida Aisha.
Ɗan gurgu.
Hajiya.
Ka ga yadda ciwon so ya maida ni ko?
Wallahi ni shaida ne. Don ko kin rame, kin zama abin tausayi.
Na kamu da ciwon son Mai Nasara. Gashi ban san inda zan gan shi ba. Kullum saƙonnin shi suna bayyana gare ni. Na rasa yadda aka yi hakan yake faruwa.
Hajiya, ina neman afuwa a gare ki. Zan sanar da ke yadda aka yi saƙonnin Mai Nasara suke zuwa gare ki.
Ɗan gurgu.
Na'am.
Dan Allah ga jakana na aje, na yi mantuwa a ciki, bari in je in ɗauko.
Ko aje. Hajiya, har za a fita kenan? Allah ya tsare. Hajiya, Hajiya. Hajiya, dukkan waɗannan zanukan ni ne na lilliƙa miki su. Amma saboda bargon so ya riga ya lulluɓe zuciyarki, baki iya tunanin ya aka yi aka shigo ɗakinki aka liƙa waɗannan zanukan ba. Wallahi Hajiyayi, na yi haka ne kawai don in taimaki Mai Nasara saboda irin wulaƙancin da Mahamud ya masa.
Malam Muktar, Malam Muktar, Malam Muktar, su uku ka ji na kira sunanka. Da kana da kuɗi da Alhaji zan ci har su uku. Abin da nake so ka gane, Hajiya ba sa'ar ka bace, ba tsarar ka bace. Matar Alhazawa ce, ba wai matar malam bace. Dan haka ina ganin ba ku dace ba, kawai ka fita harkar ta, ɓata lokacin ka kake.
Ni kuma ina so in gaya ma cewa duk wani wulakanci da za ku yi min, duk abin da za ku yi min, ba zan daina zuwa gidan nan wajen Hajiya ba. Saboda ni masoyinta ne na hakika. Kuma lokacin da za ku gane haka, da kanku za ku bani aurenta.
Haka ka ci?
Eh.
Ka ci gaba da ɓata lokacinka. Amma Hajiya dai tafi ƙarfinka.
Ko?
Eh, ni magana kawai da zan gaya ma kenan.
Wallahi wannan shine dalilin da ya sa na yi alkawari a zuciyata. Lallai sai na taimaki Mai Nasara har sai ya mallaki zuciyarki.
Ɗan gurgu, ka taimaka wa Mai Nasara. Ya mallaki zuciyata. Ni ma ka taimaka min na san waye wannan Mai Nasara.
Hajiya, wannan shine dalilin da ya sa na shigo ɗakinki don ke ma in ceto rayuwarki, in kuma fayyace miki gaskiya.
Shamsi shi ne ya ji ma ciwo ranan, shi ganinsa ya zama jarumi.
Yau dama ce da za mu kai wa Alhaji Badamasi albishir mai ƙarfi.
Ƙwarai kuwa shi ne.
A yau ne za mu ma hukunci daidai da ya ce kai wa ɗan uwanmu.
Ba komai ba ne yasa ne mishi haka. Saboda ya zama dole in kare kaina, kuma idan zan kare kaina dole sai na zama irin ku, sannan zan iya kare kaina.
Muktar, me na ma kake so ka hallaka ni?
Kake so ka hallaka ni kai ba kai ka turo su ba?
Kai ba kai ka turo su ba?
Ni na turo su, ni da na yi aron gama da su, tambaye su mana ka ji.
To ni ma ni da na aron gama da su? To waye turo su?
Ni ne nan na turo su. Sannan kuma na yi wasa da hankalinku. Duk cikinku babu wadda zuciyarsa take son Hajiyayye kamar yadda tawo zuciyar ta narke a soyayyarta. Kai, na riga na gama da kai. Wannan na ga ya fi ka jini a jika.
Hello, sir. Yes. It's an emergency incident. Please. Ku zo su sauri da Allah. Wasu 'yan ta'adda ne at Federal Locust. Yeah, okay. Thank you, thank you, thank you, sir. Okay, sai kun zo.
Yanzu zan gama da shi shi ma.
Yanzu ka duba irin mutuwan da Mahmud ya yi. Ya je an kashe shi a titi a banza, ya yi mutuwar wulaƙanci. Kuma Mahmud fa ɗan ƙanwata ce. Kuma na yi masa riƙon da ya dace daidai da riƙon da uwa take wa ɗanta. To don haka ina so ka bari so ya auri abin da yake so. Kai ma ka auri abin da yake son ka.
Haka ne, gaskiya ne. Dole a bar so ya auri abin da yake so. To ni kuma wa yake so na?
Alhaji Badamasi, tun lokacin da na fara ganin ka, gabaki ɗaya na ji hankali na kwanta da kai. Zuciyata kuma tana matuƙar ƙaunar ka. Kai kuma na lura hankalinka ba a kaina yake ba, yana kan Hajiyayye. Shi yasa na barka. Kuma na yi matuƙar ƙoƙari in ga Hajiye ta aure ka. Allah bai ƙaddara ba. Mu sa hannu bibbiyu mu karɓi wannan abu a matsayin ƙaddara.
Zuciyar da kika nema ta amince da ke. Kuma ina fatan abin da ranki yake so ɗin nan na amince na baki.
Hajiyayye. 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 Ba wani abu ne ya sa na kira ki, na san kiran da na miki. Za ki ji abin wani iri, kuma za ki ji shi daban. Amma idan kika yi haƙuri, ba komai ba ne tunda Allah bai haramta wannan abu ba. Mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Daga yau, ina so Alhaji Badamasi ya zama mahaifinki.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abu ya yi kyau. Mai nasara, Alhaji ta zo gare ka, kuma na tabbata za ku yi nutso cikin kogin soyayya.
Ciwon so, ciwon so, ciwon so, soyayya. Ciwon so ya tafi, na warke san babu sauran jinya da ke zana tafi. Muje ai mana auren gata.
Ciwon so ya tafi, na warke san bani da sauran jinya da kai zana tafi. Muje ai mana auren gata.
Nawa in kin zama tawa. Daɗi nake ji, ke ma kina ji, matsalolin sun ƙare.
Albishiri ka ce goro, farin gani tauraro, dubun maza da sun jero, daban kake cikin taro. In kayi batu kai kowa yake sauraro. Na tsayar da kai, kai zan aura gidan muka turo.
Ciwon so ya tafi, na warke san babu sauran jinya, da ke zana tafi.